Mutanen farko da na ƙarshe kaf, kowanne a ɗauko imaninsa a sa sikeli, a sa na Abubakar shi kaɗai sai ya rinjaye na halitta Abubakar. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli Ali ya ce ana madinatul ilmi wa Ali babuha, ni ne birnin ilimi, Ali kuma shine ƙofar shigowa birnin ilimi. Ya ce da ruhina da ruhin Ali, ya ce tare muka taho gaba ɗaya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya ce man kuntu maulahu ko fa Ali maulahu, duk wanda na kasance shugabansa ne, ce to Ali ma fa shugabansa ne, in ji annabi Muhammadu Rasulullah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an ba wa Ali kullum wuta da aljanna, yadda ya so haka Ali zai a lahira. Yan ƙari makiya sun shiga uku. Ya ce an ba shi kullum wuta da aljanna, yadda Ali ya so haka zai a lahira. Muhammadu Rasulullah. Wata rana ya ce Allah ka ji kan Abubakar ya bani Aisha, Allah ka ji kan Umaru ya bani Hafsa, Allah ka ji kan Usman na ba shi Ruqayya ta rasu na ƙara mata Ummu Kulsum. Ya shiru. Fadima ta ce ya Rasulullah baka faɗi miji na Ali ba, baka san Ali kenan. Ya ce ba Fadima, ke taɓa ganin mutum ya yi kansa, ai ni Ali ne, Ali ni ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wai ce Ali ni ne, ni Ali ne, kuma Ali daga ni yake, ni ma daga Ali nake. Ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya kalli Bilalu ya ce kai kuma Bilalu, lokacin da nije Isra'a da Miraji har takun takalman Bilalu na ji a cikin aljanna. Da na shiga aljanna to takun takalman Bilalu ma na ji ta ma ya shiga ciki. Maza Allah haka yake, duk wanda ka sani a gurin manzo Allah sai ga kamar ya fi kowa, akwai tambarin da aka yi masa, kowanne akwai tambarin da aka yi masa. To haka yake. To shine husni siyasatin, kyakkyawar siyasa ta manzon Allah. To shine nan shehu yake cewa wala tattakil illa ala Allah wahdahu. Bayan ya ce izaru ta anta haya kabiran, idan kana so ka rayu babban mutum, wa ba'da za ta siru sa'idan, bayan haka kuma ka zama mai arziki a lahira, lan tukhalifa zannaman, kada ka saba wannan abin da na gaya maka. Wala tattakil illa ala Allah wahdahu, kuma kar ka ji tsoron kowa a duniya sai Allah shi kadai. Wajahid bi jiddin, ka tashi kai ƙoƙari, kai himma, ka nemi madafar rayuwa na ɓangaren sana'a da karatu da kyautatawa, duk wani abu na alkhairi a tashi, da salloli da ake na fulfuli, da yawan azumi, da sadakoki, da yawan alhairai, duk gashi nan dai. To shi wace ka tashi ka yi ƙoƙari, kai ma kai jihadi, kai ta kuna kaman farat, kai ma sai ka zama kamar wanda suka huce aka ba da labarinsu. An ce shi Ibrahim ka ce in yas, to wani aiki kai na in yas din? Ka yake in yas? La ilaha illallah. Da shi ko eh wato kuna tuba ko? Ai kuna tuba ku yake in yas daidai da za ku iya. To ka gani ko? To an ce shi ka ce in yas, to ka aiki in yas? To dirin waɗannan shi ne aiki ake yi na bayan Allah. To kai aikin sai ka zo ka sama kai ma in ɓangaren kuɗi an ce Dangote ka yi da cirkana magana wani Dangote, kai kuma ka ki zuwa kasuwan ma banza, kana lungu a zaune, kullum hirar Dangote kake, kullum hirar Abdul Samad kake buwa, kullum hirar masu kuɗi, kai kuma a banza ba kama da sana'a, ba madafar rayuwa. To an zo ana maganar shehu ne, kuma ka zo kana maganar waliyuwa ne, waliyuwa ne, haka ne, kai me yasa baka yake waliyan ba? An zo ana maganar malamai kan ce shehu ma Tijjani zo zaki dan Usmanu, kai me yasa ka zama banza, baka yake ka zama zakin ba? To an magana shi a Atiku Sanka, ka zo kana cewa bara ga Tijjani, kuma ka tare a makabarta. Akwai wanda a daren nan yanzu idan ka je kabarin shi a Atiku a yanzu akwai mutane yan ziyara, akwai masu kwana a gurin, ba kuma ɗaki ba ne, fili ne a makabarta. Yanzu akwai masu kwana a wajen ba suna zaune. To me yasa ba ku yake shi a Atiku ba? Amma kan shi a Atiku ka ihu ka ce bara ga Tijjani, to me yasa ba kai ba? To me yasa ba an maganar nahau ka ce duk Najeriya ba mai nahawun Shehu Sani Kafanga, kai kuma ka ki zuwa makaranta, ka ki karatu. To an maganar fiqh, mu za a ga fiqh mu da muke da shehu mai hula, to me yasa kai baka yi farallan alwala ba ma?
To wannan da yake baka sha'awa yake burge ka, an ce shi Abubakar Cota, ka ce mazaje, ka yi irin aikin su. Eh, ka gani ko an magana shi Abul Fatai kana ihu, an magana shi Abul Fatai ka rikice. Eh, kai ka yi aiki irin nasu, shi da shi Ibrahim ke faɗi, ka tashi ka yi aiki irin nasu, kai ta kuna kamar farat, kai ma sai ka zama kamar wanda suka wuce, kai ma a bada labarinka. An zo ana magana shi ala razumi, kana ihu kana tumami, to ka yi irin aikinsa, ka kwaikwaya, ka tsoci tsoron Allah, ka zauna ya ce tun da yake bai.